Sakamakon farko-farko na zaɓen Japan ya nuna cewa jam'iyyar Prime Minister Takaichi na kan gaba. Habasha ta buƙaci Eritrea da ta gaggauta janye dakarunta daga ƙasar. Afirka ta Kudu za ta janye dakarunta na wanzar da zaman lafiya daga Congo. Sakamakon farko-farko da suka fara fitowa daga Japan sun yi nuni da cewa Prime Ministan ƙasar Sanae Takaichi na kan gaba a zaɓen 'yan majalisar dokoki da ake yi a wannan Lahadin. Sakamakon farkon dai na nuna cewa jam'iyyar ta ta LDP za ta lashe kujeru mafi yawa cikin kujeru 465 na majalisar ƙasar. Hasali ma jam'iyyar da ƙawayenta na iya lashe kaso biyu cikin ko kuma kaso 2 bisa 3 na kujerun, kamar yadda kafar watsa labaran ƙasar ta NHK ta ruwaito. Jam'iyyar LDP ta yi mulki a Japan a lokuta mafi yawa cikin shekaru 70, sai dai kuma ta rasa rinjayenta a majalisar ƙasar sakamakon dambarwar siyasa da ta kunno kai. Kasar Habasha ta umarci makwabciyarta Eritrea da ta gaggauta janye dakarunta daga Habashar, tana mai zargin dakaran Asmara da mamaye mata ƙasa da kuma yin aiki tare da ƙungiyoyin 'yan tawayen da ke arewa maso yammacin iyakar ƙasar. Ministan harkokin wajen Habasha Gideon Timotheus ya ce daga abubuwan da ake gani a kwanakin nan ya nuna cewa Eritrea ta zaɓi hanyar da al'amura za su dagule. Wannan yanayin da ake ciki ne wato ya sanya wato wannan yanayi da ake ciki ne kuma ya sanya ministan umartar dakarun na Asmara da su gaggauta ficewa tare da datse duk wata alaka da 'yan tawaye. Sai dai kuma gwamnatin Eritrea bata ce komai ba dangane da lamarin. Kasar Eritrea dai ta samu 'yancin kanta ne daga ƙasar Habasha a shekarar 1999. Kasashen biyu sun gwabza mummunan fada na kan iyaka tsakanin shekarar 1998 da shekarar 2000, rikicin da ya sanadin dubin dubatar rayukan jama'a. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Afirka ta Kudu ta ce za ta janye dakarunta daga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A cikin sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar, shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres matakin, wanda ke da alaƙa da sake shirya dakaran da kuma yadda Afirka ta Kudu za ta ƙara amfana da su. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ƙasar za ta yi aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya domin amincewa da jadawali da kuma tsarin janye dakaran da ake wato sa ran a gama ko kuma su fice kafin ƙarshen wannan shekara ta 2026. Afirka ta Kudu dai na daga cikin wato shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya na tsawon shekaru 27, kuma tana da dakaru fiye da 700 a ciki. Ita dai wannan runduna ta wanzar da zaman lafiya an samar da ita ne domin yaƙi da 'yan tawaye a gabashin Congo da ke fama da rikice-rikice na tsawon gwamman shekaru. Sai dai duk da ta sanar da shirin janye dakarunta, ƙasar Afirka ta Kudu ta ce za ta ci gaba da taimakawa gwamnatin Congo domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar. Rahotanni daga Morocco sun yi nuni da cewa dubun dubatar mutane ne aka kwashe domin sauya musu matsugunni sakamakon mamakon ruwan sama da ake tafkawa cikin kwanakin nan. Jami'ai na cewa fiye da mutane 154,000 ne lamarin ya shafa a lardunan ƙasar daban-daban. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ta ce garin Ksar El-Kebir da ke arewa maso gabashin birnin Rabat ne ya fi shafar ko kuma ya fi fuskantar ruwan sama, sannan ba iya kaiwa ga wasu ƙauyuka sakamakon yadda koguna suka cika makil. A watan Disamban shekarar ta gabata kimanin mutane 37 ne suka rasa rayukansu sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka tafka, wanda daga bisani ya haifar da ambaliyar ruwa. Ruwan saman dai na zuwa ne bayan an yi fama da fari da ƙarancin saukar ruwan sama a ƙasar a 'yan shekarun da suka gabata. To labaran kenan zagaye na farko, da fatan za a saurari shirye-shiryenmu kuma lafiya.
DW amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin tare da tallafin 'yan uwa abokan aiki.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardunku.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga masu sauraro da dama da ke neman ƙarin bayani kan batun sojan Amurka a Najeriya da kuma sarƙaƙƙiyar da ke cikin haka. Domin samun wannan amsa, abokiyar aiki na Fauziya Dauda ta tuntuɓi Manjo Bashir Galma mai murabus, masanin tsaro a Najeriya.
Ba zan ji mamaki idan an ce akwai sojoji wanda yake sun zo, kila sun zo su koyar ma sojojin Najeriya ne akan waɗansu kayayyaki da aka ce Amerika ta turo kwanakin baya. Da aka ce an ga wani Hercules 130, wato C-130 da ya sauka a Nnamdi Azikiwe daga Amerika. Kuma gwamnatin Najeriya bata yi ƙasa a gwiwa ba, suka faɗi suka ce sun fara karɓan waɗansu na'urori wanda zai taimaka ma sojojin Najeriya a wannan faɗa da ake da ta'addanci. To ya yiwu wa'annan na'urori dole sai an koya ma sojojinmu yadda za su tafiyar da shi, kuma ba wai training team ɗin da ya zo ya koyar ne zai wuce ba. Sai an tabbatar za su yi amfani da shi, kuma sun fara amfani da shi ɗin, kila su kuma su a koyar da waɗansu wanda za su koyar da sauran sojojin Najeriya. Amma ina gani yawansu ba wai wani ne wanda zai bada wani tsoro ba. Kila sun rako wayannan na'urorin ne saboda horaswa.
To Manjo, a yanzu ne dai gwamnatin ta fito ta ce akwai waɗannan sojoji na Amurka da suke baiwa sojojin Najeriya horo domin su tunkari 'yan bindiga. Shin hakan ba wai share fage ne ga Amurkan ta samu sansani a Najeriya ba, tunda ta daɗe tana zawarcin haka?
Yana iya zama hakan nan, Fauziya, because a hankali a hankali abun da yake faɗaɗa. Inda kamar cewa wa'annan na'urorin nan ko kuma abin da ma ya kawo su saboda horaswa ne kawai, to da shi kenan. Amma kamar da kika faɗi, a hankali a hankali abun yakan zo ya riƙa. Kuma mu abu da yake damun mu, mun ga yadda ire-iren wayannan abubuwan suka zama ne a waɗansu ƙasashe. Kin san an ce idan mutum ruwa yana so ya cinye shi, in kika miƙa mar takobi, wurin kaifin na zai iya kama shi ko da zai yanke. Domin kwanakin baya da wayannan abunan group na Najeriya ko kuma mutanen da suka je, wakilan Najeriya da suka tafi can, wanda mai ba shugaban kasa shawara akan tsaro ya jagoranta, ba mu san abubuwan da suka je suka tattauna da mutanen can ba. Ko ya yiwu abubuwan da suke ɗaya daga cikin yarjejeniyan shine wayannan sojoji ko da kalilan ne su zo su zauna a cikin nan. Amma abun da ake gudu, kada dai yawan su ya zo ya zama alamin ya fara sa mutane su firgita. Amma in dai zai zama ka wani horaswa din ne, ai ba komai. Mun taɓa samun British training team ɗin yau da suka zo suka yi aiki sunan har na wurin shekara waɗansu abubuwa hakan nan, su koyar da aiki suka koma abinsu.
To a Manjo, akwai barazana ta hari da Amurka ta kawo a baya bayan da ta zargi cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Za a iya cewa wannan ma wani salo ne da Amurkan take ƙoƙarin ta shigo ko kuma ta kunno kai cikin Najeriya?
Duka yana ɗaya daga cikinsu, amma abin da yake faruwa a nan shine ba yau ne Amerika ta fara samu country for concern kamar wanda suke kira shi. Ai a wancan gwamnati na wancan shugaban kasan ai an samu, amma suka je gwamnatin lokacin gwamnatin Buhari da chief of staff din Buhari, Professor Gambari, da NSA General Monguno, sun su ba su da yawa, suka je can aka gama komai da komai, aka yi withdrawing, aka dage wannan takunkumi da ake so a samu na. To sai wannan gashi ya zo da ƙarfi. In ya zo da ƙarfi, su Amerika din ne suka zo da suna suka sa mana ido, ko mu da kanmu ne muka je muka yi ƙara? Da kanmu ne muka je muka nemi ta wani hanya yadda za su shigo din. Ai mutum ne yana so ya yi kuka, aka ce ko da mai neman kuka ko da mai kan abin nashi zai hawaye. Mu muka nema, kuma ba mu nuna musu a'a ba masu ba, ba dole ba ne. Kuma wannan hari da suka kai, mu ba wanda ya ga mana wannan hari dalilin shi, don in dai an ce dalilin saboda kashe kiristoci ne, eh, mun yarda akwai inda ake kashe mutane da kuma kiristoci suka fi yawa, za a ce an kashe kiristoci. Amma kuma akwai inda ake kashe mutane da yawa inda musulmi suke, ba wanda ke magana. To wannan harbi da aka yi aka jefa shi can wannan wurin, mu ba mu ga tasirin shi ba, ba mu ga dalilin shi ba, don ba wurin da ya kamata ba ne a je a harba wannan abu.
Da ya kamata a harba inda aka ga cewa din yes, ana kashe inda Kiristoci din da ake kashe, mutanen da ake kashe Kiristoci ne sun fi yawa. Amma a je can ƙasar Sokoto, cikin dajin Sokoto, mu ba mu ji result din ba, ba mu san sakamakon ko wash out ne, wato an ce wash out an samu abu da ake nema, ba samu abu da ake nema ba, ya zama wash out kenan. Amma an samu, mu ba wanda ya ba mu jawabi, ko an yi ne don a tauna tsakuwa.
Ka yi batu akan cewa idan waɗannan sojoji sun shigo ne domin su horar da sojoji akan wasu abubuwa na aiki da tabbatar da tsaro, babu damuwa. Shin wani irin tasiri ne, idan hakan ne, wani irin tasiri ne horon zai yi ga magance matsalolin tsaro a Najeriya?
To Fauziya, kin sani kuna cewa mu analog ne ko kuma digital world ne. So digital world yanzu komai sake ji an ce technology. Mu kuma mun fi gane yaƙi da yake ko intelligence din ma da ake samu daga mutane ya fi muhimmanci ma wannan duk na electronic ɗin nan. To ya yiwu kayayyakin da aka zo da shi wanda zai iya nuna musu wani abu ne wanda yake mu da ba za a iya samu ba. Ko kuma yadda za a iya yi da waɗansu abubuwa ne da za su iya kila suna da connection don da ke su suna da satellite, tauraron na adam da suke da su da yawa a sama. Su kuma wannan abubuwan da ake da su kila receivers ne wanda ke za a iya nuna waɗansu gungu-gungu a cikin daji na inda wayannan mutane suke, su nuna musu ga yadda za su yi operating su gane, ban sani ba. Amma dai ya yiwu duk dai technology ne dai, ba wani abu ba, za su zo su koya musu. Amma kuma through that technology su kuma za su yi gathering intelligence. Abu da suke nema dama kenan, su samu intelligence sosai da sosai, su dan gurguso su zo. Ai ba tsoron zuwan su ake ji ba, fitar su ne.
Ai Manjo, dama akwai wurare da dama da ake ganin cewa Amurkan ta shiga kuma su kansu har yanzu ba su samu zaman lafiya ba. Shin kenan yana nufin cewa hasashen da ake yi watakila idan ta shigo, ita Amurkan ta shigo Najeriya, al'amura za su ƙara rincaɓewa, koko akwai wani abu ne a yanzu da idan Amurkan ta shigo zai sa a samu zaman lafiya a wannan lokacin a Najeriya?
Mafita shine sun zo su horas ne, wurin horaswa ɗin nan kar ya zama duk za a dinga ɗaukar su ne a kai su nan a kai su can, ya zama wani wuri ne. Ai ana da center for training of counter terrorism yana nan a Abuja. In za a yi restricting training din, a yi restricting training din a wurin. Suna gamawa kuma su shiga jiragen su, su shiga jirgin su daga nan su koma inda suka fito. Ai suna da ma'aikata, duk wani abu da suke nema ofishin jakadancin su da suka turo na officially za su iya gaya musu gaskiyan abubuwa.
Manjo Bashir Galma mai murabus, masanin tsaro a Najeriya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito daga Adamu Muhammad Muhammad da aka fi sani da Balu da ke jihar Bauchi a Najeriya. Wanda yake cewa shekaru 50 da ƙirƙiro jihohi irin Bauchi a shekarar 1976, ina aka kwana game da gwagwarmayar ƙirƙiro jihohi, duk da dai daga bisani an ƙirƙiro jihohi da yanzu haka ƙasar take da jihohi 36 da babban birnin tarayya? Domin samun amsa kan gwagwarmayar ƙirƙiro jihohin, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya tuntuɓi Kwamarar Abdullahi Muhammad Koli, tsohon shugaban ma'aikata na jihar.
Za a iya yanzu a yi magana ce da ta kubuce daga dukan kima da girma da sauran abin da ya shafi da na yi. Na da akwai darajawa da mutuntawa da kuma kamanta gaskiya, shine ya kawo aka bar wasu, aka yi waɗanda ake ganin duk sun cika ka'ida da doka. Yanzu kuma siyasa ake yi, idan kana waccan jam'iyyar in kai dace ka samu. To abin da ya shafi harkar mulki da abin da ya shafi mulki ko na tsaro da shi kansa tattalin arziki da maganan harka ta kagowa jiha ko ƙananan hukumomi, to sai a kawo da duk wani abu na siyasa a ciki, sai a yi bisa doka da ka'ida kamar yadda aka shimfiɗa, domin kowa ya ga cewa ba a cuce shi ba. Wannan zai taimaka wajen zaman lafiya, kuma mutane su yi alfahari da abin da suka samu. Sai ga wanda baya da korafi na gaskiya ma ba zai magana ba. Saboda haka sai a kiyaye siyasa a ciki, a yi ta domin al'umma, domin dokar ƙasa.
Sai a zauna lafiya. To a gaskiya akwai abubuwa da dama na ci gaba da kuma wasu abubuwan sai an daɗa tasgirawa sosai, wato an matsa don ci gaba baya yiwuwa sai da haɗin kai. Muka la'akari yawan al'umma, wannan daga Ubangiji ne, inda al'umma da suna zaune lafiya to da za a samu yaɗuwa a cikinsu, to muna alfahari da wannan. In ka duba ci gaba ta fannin ilimi, a gaskiya akwai ci gaba. Muka duba hanyar sufuri kansa, lalacewa ya yi, amma akwai ci gaba ta ɓangaren. To kuma in ka dawo tattalin arziki, a gaskiya a nan ne ake fama duk da ɗumbin kuɗi da ake samu daga gwamnatin tarayya zuwa ya jiha, to wajen aiwatarwa da gudanarwa to a nan ne ake samun matsala. Saboda ɓangaren tattalin arziki akwai ƙalubale gaskiya, ba wai akan babu kuɗin da za a gudanar ba ne, a management, wato gudanar da shi da kuma sa tausayi da barin tarihi akan al'amura da dama ya ɗaya daga cikin ƙalubale. Sannan ka duba yawan ƙananan hukumomi, a gaskiya mun daɗe an bar mu a baya. A kusan shekara da shekaru yanzu muna fama da ƙananan hukumomi guda 20. To kaga wannan ma ci baya ne ƙwarai, don yana hana walwala musamman mutanen karkara. To muka dawo ci gaba a karkara, nan ma da mun yo zagon gaba, to amma daga baya gaskiya an yi watsi da al'amura na karkara, shi ma ya zama ƙalubale. To kuma muka yi la'akari da yawan ɗalibai da muke fama da su, to a gaskiya kuma nan ma ana fama da rashin kyakkyawan albashi na ɗaliban, kuma ana fama da ƙalubale na makarantu da kayan aiki. To wayannan irin abubuwan da muke ta godo kenan kullum akan a zauna, tunda akwai manya-manyan al'amura da suke shigowa jiha ɗin, musamman abin da ya shafi Kolmani, wani sabon abu ne na tattalin arziki na man fetur. Maganan irin su jami'a da makamantansu shi ma wani sabon abu ne. To ya kamata duk irin wannan manya-manyan al'amuran da za su zo wa jiha ɗin, to a ce ana yin su a dunkule yadda ba za mu samu matsala ba, kuma suka ga ana samun ci gaba.
Ka taɓa wani batu mai muhimmanci na batun ƙananan hukumomi, kamar watakila in ba zan manta ba, kamar tarihi ya gwada a lokacin Tatari an taɓa ƙara waɗannan ƙananan hukumomi. Kana ganin ya ci a ce kenan da watakila in ma da wani abu da a ce za a iya dawo da waɗannan da aka taɓa ƙirƙira, ko da ba a ce za a sake duba a ɗauko takardar a kaɗe a ce waɗannan ƙananan hukumomi da aka ƙara a sake dawo da su yanzu, a ce an ƙara an cike wannan giɓin da kake magana da zai iya samar da ci gaba?
Zai samar, amma duk da dai muna ta kuka da yadda abubuwa suke, shi mulki in ya zo kusa da talaka to wani abu ne. Yanzu ba an yi sabin hakimai ba, wanda kuma muna ganin al'umma suna ta murna akan cewa sun samu mulki, kuma su kansu 'yan ƙasa suna murna cewa sun zama hakimi ko ƙasar hakimi ko suna da sabuwar masarauta. To haka shi mulki yake, ba za a fahimci daɗinsa da rashin daɗinsa ba sai nan gaba, nan ma kuma rashin haɗin kai. Amma an haɗa kai za a iya magance duk wani matsala, sai kuma a dinga samun daɗi daga cikin mulkin. Saboda haka ni ina goyon bayan a ƙara ƙananan hukumomi a kuma ƙara jihohi inda hali. Amma yin ƙananan hukumomi zai fi sauƙi fiye da yin jihohi, don siyasar da take jihohi tana da girma, amma ƙananan hukumomi wani abu ne zayyana ne tun lokacin Bature, ba wani abu ba ne wanda zai ba da ciwon kai. So muna fata dai a shekara 50 a ce mun samu zauren da za mu tattauna matsalolinmu, nasara da rashin nasara, gyara da kuma kuskure, domin a dunkule a dinga tafiya kai tsaye da murya ɗaya da sunan al'ummar jihar Bauchi.
To da yake ka taɓo batun kuma watakila ka ce ƙananan hukumomi da za su fi jiha, akwai ɓangaren Katagum da suke fatar samun jiha. Kana ganin watakila da zaman su a haɗe a Bauchin zai fi zama a ce an samu dunkulalliyar jiha, ko kuma ficewar su, wanne ne kake ganin zai fi zama ci gaba?
A ci gaba kan ai a ba su jiha. Wannan shine iya duk tunanin abin da ya kamata, domin a duk masu neman jiha a Najeriya, Katagum ta kai shekara 40 da wani abu tana neman jiha.
Kuma duk ta cika duk ƙa'ida, kuma har ma ta wuce, kuma ana wucewa. Saboda haka in an yi musu, zai kawo wasu abubuwa da dama na ci gaba wa jihar su. Saboda haka wani abin alfahari ne a yi musu, kuma a yi musu ƙananan hukumomi ma za mu ƙaru. Kuma in ba mu yi wasa ba, sai mun yi yadda muka yi tsakanin Gombe da Bauchi. A wata 6 ko shekara 10 sai ka tagon ɗin tana nema ta samu Bauchi. To kaga ci gaba ne.
Akwai jihohi akalla kusan guda bakwai ne a shekarar 1976 da suka samu.